Kisa wani auren Ubangiji ne ke zo ya daidaita shi. Idan Allah maɗaukin sarki aka duba Allah, to Allah sai sa albarka a ciki. Wani bawan Allah ya taɓa gaya mun wani abu da wallahi bai taɓa gaya kowa ba sai da matar shi ta mutu. Muna hanyar makabarta ya gaya mun ran da matar shi ta mutu. Na gane al'amarin Allah kawai na Allah ne. Mun ɗauki gawa za mu tafi makabarta, daga nan za mu tafi makabartar Kufa. Sai ce mun malam, na ce mishi na'am. Sai ce ka sana ba akan matan nan ta? Nace ban sani ba. Ya ce ba wanda ya taɓa sani sai yau. Kuma ni ma bata taɓa gaya min ba sai tana gadon asibiti za ta mutu a TH. An mata dialysis na farko. Ta ce wane ka yafe min, kaga tunda an fara min wankin ƙoda ba lalle in tashi ba. Ya ce babu komai, na yafe miki wanci. Ta ce masa akwai wani abu da ban taɓa gaya maka, yau zan gaya maka. Ya ce to. Ta ce ka kunnensa. Ya kawo kunnensa. Sai ta ce a zaman da muka yi da kai shekaran mu 15 da aure, wallahi na aure ka bana son ka. Wallahi ba ta son shi. Ta ce wallahi na aure ka bana son ka. Kawai nawa iyayena biyayya ne da suka ce in aure ka, shi yasa na musu biyayya na aure ka. Amma da na aure ka kafin mu yi sati 2 da auren na ji ba wanda nake so a duniya sai kai. Sai ce to wallahi ni ma zan gaya miki abin da ban taɓa gaya miki ba sai yau. Ya ce wallahi ni ma na aure ki bana son ki ne. Kawai yayana da yayanki da suka yi magana suka ce a haɗa mu, ba zan iya cewa yayana a'a ba, na masa biyayya. Ni kuma an kai wata ban fara ji ina son ki ba sai da aka yi sama da wata ɗaya na ji duk duniya ba wanda nake so kuma sai ke. Ta ce wallahi amma zan mutun nan ko da rayuwa ta ƙare ba zan tashi ba, zan rasu ne ina ƙaunar ka ina son ka. Ya ce ni ma wallahi al'azim wance in ma Allah ya ƙaddara rabuwar mu wallahi a ina son ki zaki rasu. Sun yi wannan maganar, ya ce min bayan sallar magariba ƙarfe 3 da ta rasu. Amin ya hayya qayyum. Kaga wannan an samu dace na an yi wani abin da shari'a bata yadda ba, amma Allah sai ya sa albarka a ciki saboda sun bi al'amarin manya. Akwai wanda ake samun dacewa.